Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pi Pioneers, congratulations once again. An dai launching Pi, abinda Bahaushe ke cewa ƙarshen tuka-tuka tik, lokaci alƙalin zance. An yi launching ranar 20 ga watan 2, shekarar miladiya 2025. Wannan babban nasara ne gare mu, sannan kuma wanke zuciya ne ga da yawa daga cikinmu da suka shekara 6, 5, da ire-irenmu 'yan shekara 4, 3, da ƙannenmu 'yan shekara 2, 'yan shekara 1, suna ta haƙuri suna mining Pi. Wanda suka shekara 6, shekara 5 sun fito wani zamani da aka yi ta kyaratar su, aka yi ta ce musu Pi scam ne, Pi ƙarya ne, ba za a taɓa launching ɗinsa ba. Yau gashi an yi launching ɗinsa. Saboda haka ya kamata kowa ya sani, kuma kowa ya roƙi Allah ya shi wannan baiwar guda biyu. Baiwa ta ɗaya, in kana da shi Allah ya ƙara ma, in baka da shi Allah ya baka, shine haƙuri. Baiwa ta biyu, tsawancin kwana. Cin ribar Pi da cin ribar darajarsa na ƙololuwa na mai haƙuri ne, kuma na wanda Allah ya azurta shi da yawancin kwana ne. Shi yasa wanda aka yi musu lock-up shekara 2, shekara 3 suke ta damuwa. Ku gane wannan abun, wallahi al'azimi alkhairi ne a gare ku. Ku daina matsa ma kanku. Miners, ku ɗauki Pi ɗinku ku je ku kai exchanges ku siyar, kayanku ne, ba mai hana ku. Pioneers, ku ajiye kayanku. Haƙurin da kuka yi na shekaru, saura wasu ɗan lokuta, insha Allah ta'ala za ku ci ribar wahalar da kuka yi. Amma idan kun yi haƙuri, kun bi abubuwa a hankali, litta'anni salama, bin abu a hankali akwai aminci a ciki. Walil ajalati an nadama, gaugawa akwai nadama a cikinsa. Saboda haka ku yi haƙuri. Ina so in faɗa mana wani abu. Ranar da aka yi launching, aka je exchanges, kamar ni gaskiya ban mai da hankali na akan me ke faruwa ba, a nawa ya fito, me ake yi, don ni ba matsala na ba ne wannan. Saboda na sa ma raina ba zan ɗauki kayana in kai exchange ba, ko da zan kai ko ba yanzu ba. Da haka ban ma mai da hankali na ba. Abinda na mai da hankali na akai shine wani announcement Pi suka bayar. Ilai kuwa da yamma sai gashi sun saki announcement ta hanyar bidiyo wanda wannan matar ta saki, wanda yana nan a dashboard ɗinku na Pi Mining app. Wayanda suke da background na sanin menene manufar Pi, suwaye suka ƙirƙiri Pi, ina Pi ya dosa, don me aka ƙirƙire shi, za su fahimci ta yi wasu maganganu wanda maganganunta akwai gaɓoɓi da dama. Daga cikin gaɓoɓin nan akwai maganganun da ta yi su a dukunkune, a cure, a haɗe. Babu mai iya warware wannan abin sai mutumin da tuntuni yake bincike, yake bin masana, kuma ya san menene manufar Pi, kuma me ake nufi da Pi, sannan kuma suwaye suka ƙirƙire shi. Sannan ta yi wani shagube a ciki kamar guda biyu. Shi ma wannan shaguben ba kowa zai gane ba sai wanda yake da wannan masaniyar da fahimtar. Shi ne zai gane irin shaguben da ta yi, kuma suwa ta ma shagube, ko kuma wa ta ma shagube, ko kuma menene ta ma shagube, kuma akan me ta shaguben. Saboda haka mu zama masu hankali, masu bin abu a hankali. Ko addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bin abu a hankali, a hankali, a hankali yana ƙawata abu. Inna rifqa la yadkhulu fi shay'in illa zanahu wa la yanzi'u an shay'in illa shanahu. Bin abu a hankali baya shiga wani al'amari face sai ya ƙawata abin. Gaugawa baya shiga wani irin, baya shiga al'amari kowane iri ne face sai ya munana shi. Ku ba hankali, ku ƙyala miners su je exchanges su sai da kayansu. Pioneers, ku riƙe kayanku. Wannan shawara ce kyauta ga wanda ya ji shawarar ta masa. Bayan haka, don Allah in baka saurari wannan bidiyon ba, ka je ka saurara da kyau, amma ka sa kunnenka na basira.
Ka sa idanka mai ganin, hankalinka ya tantance abin da take faɗa. Za ka san cewa akwai bayanai a ƙasa wanda mutane da yawa ba za su fahimta ba. A ƙarshe ina ƙara cewa in ka matsu, ka matsu kayanka. Ba laifi ba ne ka tara kaya da yawa ka tsakuri wani abu ka je ka saida ka biya buƙatar ka ba, amma ka saida duka. Wanda ba su da shi, masu ɗan 15 ɗin nan, ɗan 50 ɗin nan, ɗan 100n nan, ɗan 100n nan, ku yi haƙuri ka ku saida, ku jira tukunna a ɗan ba da lokaci. In ya so ko da 20 ku ɗauka ku saida, a ƙara jan lokaci ku ɗauki 20 ku saida, a ƙara ɗaukar lokaci ku ɗauki 20 ku saida. Amma kada ka rasa Pi mafi ƙaranci guda 20 ko 30 a cikin wallet ɗinka, matuƙar a yanzu kana da su. In an maka lockup, ka daina wani damun kanka kana so ka buɗe, ka yi haƙuri. Dama can kana sana'arka ko kana aikinka ko kana ɗan buga-bugarka, da shi kake cin abinci, ba da wannan ka dogara ba. To ɗauke idonka a nan, ci gaba da harkan arzikinka, kana nema, ba da lokaci kaɗan insha Allahu ta'ala za ka ci moriyar wahalar da kai shekara da shekaru kana yi. Wannan shine shawara na gare mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.